بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah tsare.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أهل فنتوى وأهل ملنفاشي وأهل باكوري وأهل كتسنة قاطبة وأهل كبي وأهل زنفرة وأهل سوكوتو وأهل كدونا وأهل جوس وأهل ميدوغوري وأهل يولا وأهل غومبي وأهل نيجا وأهل كوارا وأهل لاغوس وأهل كانو وأهل النيجر والإخوة جميعا رجالا ونساء، فإننا حضرنا هذا الموقع لنقول لإخواننا بارك الله فيكم وبارك الله عليكم وجمع بينكم في الخير. هؤلاء للمتزوجين, wannan ga masu aure, ko kuma lil arusin wal arusat, ko lil arisin wal arusat. Ina ganin ya fi sauƙi ko kuma ya fi kyau. To ‘yan uwana musulmi, ni ba tsawon lokaci zan ɗauka ba, wani hadisi ne guda ɗaya zan karanta, wanda kuma ya zama mana dole ne a daidai wannan lokacin. Ina ganin tsayawa takan bani wuya, amma saboda wannan muhimmancin wannan hadisin, ƙafa ina baki haƙuri, ki haƙuri ki karanta wannan hadisin domin lokaci ne. Hadisi na annabi wanda Abu Dawud ya rawaito, Malam Ibn Kathir ya faɗe shi a cikin tafsirinsa. Wannan hadisin shine: kalla wallahi lata'murunna bil ma'rufi wa latanhawunna 'anil munkar wa lata'khudhunna 'ala yadi zalimin wa lata'turannahu 'ala al-haqqi atra wa lataqsurannahu 'ala al-haqqi qasra aw la yushakanna Allahu an ya'khudhakum kama akhadhahum. Thumma tala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Saboda me?
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Da me kuma akwai ƙari?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Abu mai kyau suka yi.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah maɗaukakin sarki, ko kuma ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, ya ce, kalla wallahi la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wa la tanhawunna 'anil munkar, ku yi hani da mummunan abu, wa la ta'khudunna ala yadi zalimin, ku kama hannun azzalimi ku riƙe shi, ku hana shi zalunci, duk wanda yake so ya barna ku hana shi, wala ta'turannahu ala alhaqqi atara, ku dakatar da shi akan gaskiya dakatarwa, wala taqassurannahu ala alhaqqi qasra, ko ku takaitar da shi akan gaskiya takaitarwa, aw la ya'khudhannakum, ko Allah ya kama ku. Shine sai ya karanta wannan aya, lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. An tsine waɗannan da suka kafirta bisa harshen Annabi Dawuda alaihi salam wa Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam, saboda min bani Isra'ila, cikin banu Isra'ila, saboda mi? Zalika ma asaw wa kanu yatadun. Wannan sun saba wa Allah, sun kasance wato suna yin shishigi. Zalika ma asaw wa kanu la yatadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana mummunan aikin da suka ga ana aikata. Labisa ma kanu yaf'alu. Malam Ibn Kasir ya kawo wani hadisi, ya ce banu Isra'ila sun kasance daga cikin ɗabi'arsu mummuna ita ce mutum yakan ga ɗan uwansa akan mummunan abu ya ce, wane me yasa ka yi kaza? Gobe ma an yi shi, wane me yasa ka yi kaza? Ba shi da kyawu. Jibi in ya gan shi sai ya ƙyale shi. Me yasa ya ƙyale shi? An ya kuna akilahu wa sharibahu wa jalisahu, abokin cin abincinsa ne, abokin shan abin shansa ne, sannan abokin zamansa ne. Wannan shine dalili. Saboda haka Allah ya tsine musu albarka. Ba na fatan mu al'umma annabi Muhammad mu shiga cikin wannan layi, kamar yadda manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi fil hadith al muttafaq alaihi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda duk ya ga mummuna abu abin ki ya canza shi da hannunsa, fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya da hannunsa ba to ya canza abin da bakinsa, wa in lam yastati fa bi qalbi, in ba zai iya ba a zuci, wa in lam yastati wa zalika adhafu al-iman. Wannan shine mafi raunin imani. A taƙaice yan uwana, wata zahira ce take gudana a cikin ƙasar nan. Wannan zahira wani malam da ya gabata ko malam Abdullahi Pakistan ya fara taɓo ta. Shi ya sa min waƙar na ji a rediyo ko kuma a waya. Shi ya sa min ita a waya na ji. Aka ce wane ne mai sifar bai haifa ba wanda ba a haife shi ba? Jama'a ina tambaye ku. Wanda bai haifa ba ba a haife shi ba, wanda baya ci kuma ba a ciyar da shi, wanda ba a taimakonsa shi yake taimakon kowa, wanda yake wa kowa rayi, wanda yake baiwa kowa lafiya, wanda yake baiwa kowa arziki, wanda yake ƙwace arziki in yana so. Duka wannan kun yarda sifofin Allah ne? Arama ko akwai wata sura a cikin Alƙur'ani da take karanta wannan? Qul huwallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد.
Na'am.
لم يلد ولم يولد.
Na'am.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kun ji wannan ayar? Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya Muhammad, huwallahu ahad, shine Allah wannan guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya cikin sammai da ƙasai, cikin sama da ƙasa babu wani abin bauta in ba Allah ba, ba wani mai halatta in ba Allah ba. A can cikin suratul anbiya Allah ce law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, inda a cikin sammai da ƙasai akwai alloli da yawa abin bauta, La fasadata, da tsarin sama da ƙasa ya lalace. Subhanallah, tsarki ya tabbatar wa Allah ko? Subhanallah rabbul arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi daga abin da suke siffantawa. Allah ce kul, ka gaya musu, Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba a haife shi ba. Amma a wannan waƙar da aka samu suna cewa lam yalid wa lam yulad barhama, lam yalid wa lam yulad barhama, wa lam yakul lahu kufuwan ahad barhama. In dai ba kuskure ne ba, Dr. Abdullahi Pakistan, kai ka samu wannan waƙar, haka ne? Wannan sifar wane ce? Saboda haka ba mu manta ba, a cikin Suratul An'ami Allah yana gaya mana wasu sifofi, yace shi Allah shine badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Yayi. Allah ya ce shi badi'us samawati wal ard, shi Allah shine mahalicin samai da ƙasai. Badi'u wanda ya ƙagi halittar sama da ƙasa, domin badi'u wato ba wai mahalicci ne kawai ba, a'a, ai al-mubdi'u allazi bada'a khalqahu lam yara mithlahu inda ghairi, bai ga misalin irin wannan halittar a gurin wani in ba shi ba. Shi ya kirkiro halittar, shi ya kirkiri ƙasa, ko akwai wani da yake da ƙasa irin ta Allah? Shi ya kirkiri sama, ko akwai wanda yake da sama irin ta Allah? Shi ya kirkiri taurari, ko akwai mai taurari irin na Allah? Shi ya kirkiri halittar mutane da aljannu, ko akwai mai irin su? Shi ya halicci duwatsu da yashi da doron ƙasa da kwari, ko akwai mai irin wannan banda shi? Shi ne ya halicci maza da mata, ko akwai mai irin wannan halittar? Shi ya halicci tsuntsaye da ƙwarin daji da na gida, ko akwai mai irin wannan halittar? Allah ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kage halittar samai da ƙasai. Anna yakunu lahu walad, ya za a ce yana da? Wa huwa bi kulli shay'in alim. Haka walam takul lahu sahiba, ba shi da mata. Ai samun ɗa yana daga cewar mutum yana da mata ne. Sai ya ce menene? Wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci dukkan komai. Wanda ya ce malam wancan, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce malam wancan, ni ba zan yi misali ba. Wanda ya ce shi ne ya yi halitta, ya yi gaskiya? Shi da Allah waye gaskiya? Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, shi Allah shi ne halicci kowane irin abu. Kullun kulliya ce, duk wani abin da ka gani, hatta abin da muke magana na Allah ne ya halicce shi. Domin in ba Allah ne ya halicci karfan ba za a samu a yi wannan abin maganar. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Sai ce zalikum, wannan shine Allah, zalikum Allah rabbukum, wannan shine Allah ubangijin ku.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Na'am.
وهو على كل شيء وكيل.
Wa huwa bi kulli Allah ce haka ne ko? Zalikum Allah rabbukum, wannan yawa zalikum Allah rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Wa huwa bi kulli shay'in alim. Na yarda da kai Alaramma. Allah ce khaliqu kulli shay'in, shi Allah shine mahalicin dukkan komai. A can baya ya ce wa khalaqa kulli shay'in, nan kuma ya ce khaliqu kulli shay'in, dan ka kore shakku, shine mahalicin dukkan komai. Wa bi kulli shay'in alim. Zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'budu, ku bauta masa. Khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi akan dukkan komai wakili ne, masani ne, majibincin al'amari ne. Saboda haka a yau ba a jiya ba, a jiya da yau da gobe da jibi, wanda ya ce wani yana halitta, gaskiya yi? Gaskiya yi? Mutanen Funtuwa gaskiya yi? Mutanen Malumfashi gaskiya yi? Mutanen Bakori gaskiya yi? Mutanen Zaria gaskiya yi? Mutanen Filato gaskiya yi? Mutanen Maiduguri, mutanen Gombe, mutanen Yola, mutanen Yobe, mutanen Kwara, mutanen Lagos,
Kira garin nasu Kano.
Wai in kira garin nasu.
Kano daga Kano.
Mutanen Kano, wanda ya ce yana da wani daban mai halitta ba Allah ba, gaskiya yi?
Saboda haka ina gaya muku kuma, ku duba cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyas da kansa. Yau da Ibrahim Inyas wani littafi da ake kiransa Tabsiratul Anam, shi gaba ɗaya Ibrahim Inyas ya ce duk biɗa ma gabaki ɗaya, ba biɗar waɗannan masu waɗannan zikirin ba, duk biɗa ma ce gaba ɗaya. Malamai sun karkasa bidiyoyi kashi biyar, wasu sun kasa ta kashi huɗu, wasu sun kasa ta kashi uku, wasu sun kasa ta kashi biyu. Shi ya ce shi a gurinsa biɗa kowace ɓata ce. In ji Ibrahim Inyas. Ka dubi Tabsiratul Anam. Yau da Ibrahim Inyas yana raye, in dai akwai imani a zuciyarsa, da ya yaƙi masu cewa shi Allah ɗin nan ne, da ya yaƙi masu cewa lam yalid wa lam yulad ɗin nan ne. Barantana 'yan maulidin nan da suka cika duniya jama'a, wai da sunan san annabi. Wani irin san annabi ne wannan? Mata su fito, yara su, ni fa a Jos na gani, ban san na nan ba wallahi. Matan aure, matan aure jama'a, matan aure da 'yan mata suna tafiya suna rawa wato akan titi. Namiji ya kama kwankwason mace, mace ta kama kwankwason namiji. Wani makwabci na ya ce matan da za su fita zuwa wannan maulidin sai suka ce za su je su gwangwaje. To wannan addini ne jama'a? Wannan shine san annabi? Akwai wanda ya kai Abubakar san annabi? Akwai wanda ya kai Umar san annabi? Wanda manzon Allah ce dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Wanda saboda tsananin soyayya manzon Allah ya ce in akwai annabi a bayana, Umar zai zama annabi. Kuma manzon Allah ya ce Abubakar khairun nasi illa an yakuna nabiyyan. Abubakar ya fi kowa a cikin mutane in ba annabi ba. Amma jama'a, yanzu daidai ne mu ƙyale irin waɗannan mutanen da malintarku da komai, ana kallon su suna rawa akan titi, su ce daidai ne? Wato suna kasa. Me ma ya kamata an faɗi a nan gurin jama'a? Wallahi abin ya bani takaici. Na fita da mota, na ga samari sun riƙe kwankwason mata suna rawa, sai na ce a yi ribas in koma baya. Ni ba zan iya ganin wannan ba, kada in je wani bala'i ya faɗo ya haɗa da ni. Bari in koma gida. Na koma ina istighfari. Jama'a, a karantar da mutanen ƙauyukan nan, domin su an ɗauki yaransu ba su yi karatu ba irin naku mutanen maraya, mutanen birane suna zuwa islamiyya, suna zuwa karatun allo, suna karatu, suna jin wa'azi, amma na ƙauyuka ba sa ji. Abinda kawai ake koya musu, a koya musu waƙoƙin maulidi. In shekara ta yi, a zo a titin mota, a zo a je gidan shehi ne, a je gidan malam ne. Ni kuma wallahi ganau ne ba jiyau ba. Akwai abokin karatunmu a Kano, ajinmu ɗaya da shi. In ta kama an faɗi sunansa an faɗi, in ta kama in rufe. Wanda muka yi difloma da shi a Kano, don girman Allah in yana nan kowa ya zo mun shaida. Abokin karatunmu ne. Shi ya ce min malam, ya ce, na ce na'am, ya ce wallahi maulidi ba don Allah muke yi ba. Na ce me yasa kuke? Ya ce akwai abubuwa guda uku. Ya ce na farko dai muna cin abincin da a shekara ba mu ci irinsa ba, mu tara kuma abincin shekara. Na ce na ɗaya. Na biyu, ya ce kuma muna samun kuɗin aljihu har da kuɗin biyan makaranta. Na ce na ji na biyu. Ya ce na uku, malam ina jin kunya an gaya maka wallahi dan ina ganin kai na Allah ne. Sai na ce a'a, dan Allah daure ka gaya mu. Ya ce wallahi malam, 'yan matan nan da kake gani zaɓen su muke, masu tsawo iri kaza a guri kaza, masu tsawo iri kaza a guri kaza, masu riƙa iri kaza a guri kaza, suna kaɗawa muna kallo. Ya ce dan wannan muke yin waɗannan abubuwan. Saboda haka 'yan uwana musulmi, wannan addini ne? Wannan sunna ce? Wannan san annabi ne? Ta'asil ilaha wa tudhhir hibbahu, hadha la'amrun fil qiyas badi'u. Ka ci kana saba Allah kuma kana cewa kana son Allah. Dan Allah ana son Allah da rawa? Manzon Allah, wai suna ba da kissa cewa ranar da manzon Allah ya zo Madina an tare shi ana kiɗa ana rawa. Wannan kiɗan in ma ya tabbata daga ranar an ƙara. Ina tambayar ku malamai masana sunnar manzon Allah, daga ranar da manzon Allah ya je Madina aka tare shi da wannan kiɗan, bayan nan an maimaita? To barantana ma bai tabbata ba, maudu'i ne, ƙarya ce, ba hadisin gaskiya ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.